بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu ala nabi karim.
وصلى الله على النبي الكريم.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce, jama'a, assalamu alaikum.
Kamar yadda aka sani,
Kamar yadda an ka sani,
mun taru ne a nan
mun taru ne a nan
domin karanta addu'a
domin mu karanta addu'a da kuma hadiyya
kuma hadiya ga ɗan uwanmu
da ɗan uwanmu
kuma ɗan ɗan shehinmu,
kuma ɗan ɗan shehinmu, shi ne Sayyidi Shehu Naziru, wanda Allah ya wa wafati
shine Sayyidi Naziru, wanda Allah ya wafati a ranar Litinin.
Ranar Litinin.
Saboda haka,
Saboda haka,
kafin mu fara karanta hadiya zuwa gare shi,
Shehu ya ce kafin mu fara karanta hadiyya zuwa gare shi,
za mu ɗan saurari majalisi kaɗan
za mu ɗan saurari majalisi kaɗan
daga bakin Shehu Abubakar Magami.
Daga bakin Shehu Abubakar Magami.
Sannan sai mu ci gaba da karanta hadiya insha Allah.
Sannan sai mu ci gaba da karanta hadiyya insha Allah.
Sai mu ce alhamdulillah.
Shehu ya ce mu ce alhamdulillah.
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 Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To idan mutum ya riga mu gidan gaskiya,
Shehu ya ce idan mutum ya riga mu gidan gaskiya,
aka taru aka ce za a yi du'a'i,
aka taru aka ce za a yi du'a'i,
to addu'an nan da za a yi
to addu'an nan da za a yi ta tabbata
ta tabbata akan martaba guda biyu.
Akan martaba guda biyu.
Akwai martabar da ake ce mata
Akwai martabar da ake ce mata Fida'i.
fida'i. Akwai martabar da ake ce mata hadiya.
Akwai martabar da ake ce mata hadiyya.
To duk wanda ya koma zuwa ga Allah,
To duk wanda ya koma zuwa ga Allah, to su bayu, akwai daga cikinsu
to su bayu, akwai daga cikinsu abin nan da Allah ya aza musu,
abin nan da Allah ya aza masu,
za a samu wato naƙasi, za a samu naƙasi
za a samu naƙasi Da abin nan da Allah ya aza musu.
ga abin nan da Allah ya aza musu. Balle ma har a ce sun tarar da
Balle ma har a ce sun tarar da nawafilu
wasu nawafilu wanda za su dan ƙari ne bisa ga abin da aka aza musu.
Wanda za su gani ƙari ne bisa ga abin da an ka aza masu.
To irin waɗannan,
To irin waɗannan, idan an taru, su ake ce ma a yi fida'i zuwa ga ruhinsu, ko kuma in an ba su kyauta, A ce bi sirrihim.
idan an taru, su ake ce ma a yi fida'i zuwa ga ruhinsu, ko kuma in an ba su kyauta, a ce bi sirrihim. A ce ga sirrinsu.
A ce ga sirrinsu.
Amma abin da ake nufi,
Amma abin da ake nufi, abin nan da za a karanta musu,
abin nan da za a karanta musu, duk abin da aka samu naƙasi
duk abin da aka samu naƙasi na wani ibadarsu,
gehen ibadarsu, to wannan abin da aka karanta musu,
to wannan abin da aka karanta musu, Allah da falalatai zai gwaɓaɓa wannan abu, ya cika abin da sun ka tauye Na ibadar da Allah ya aza masu.
Allah da falala zai gwaɓaɓa wannan abin, ya cika abin da suka tauye na ibadar da Allah ya aza musu. To kaga su waɗannan
To kaga su waɗannan Martaba su kenan.
martaba su kenan. To akwai ko waɗanda suke
To akwai ko waɗanda suke idan sun yi wafati, tas suke,
idan sun yi wafati, tas suke, ba su da komi.
Ba su da komi.
Ala kulli halin.
Ala kulli hali.
Yadda ji ne, yadda ji ne daga Allah.
Yadda ji ne Daga Allah.
To irin waɗannan
To irin waɗannan
su ake karanta duk abin da za a karanta musu.
Duk abin da za a karanta musu,
Ana karanta musu wannan abin ne
ana karanta musu wannan abun ne
wato da niyyar hadiya
da niyyar hadiyya Ga sirrinsu.
ga sirrinsu. Domin annabi yana cewa,
Domin annabi yana cewa, innamal a'malu binniyya, Likulli imri'in ma nawa.
innamal a'malu binniyya, likulli imri'in ma nawa. Saboda haka, sai a karanta wannan abubuwan da duk za a karanta musu
Saboda haka, sai a karanta wannan abubuwan da duk za a karanta musu da niyyar hadiyya Zuwa ga sirrinsu.
da niyyar hadiya zuwa ga sirrinsu. To abin nan da aka karanta musu,
To abin nan da an ka karanta musu, da an naɗa fayil ɗinsu, sai a buɗe fayil ɗinsu,
da an naɗa fayil ɗinsu, sai a buɗe fayil ɗinsu, sai a rubuce duk wannan abin da aka karanta.
a rubuce musu duk wannan abin da an ka karanta musu.
Ƙari ne ga abin da suke a kan shi.
Ƙari ne ga bisa ga abin da suke a kan shi.
Domin shi janibi na halarar Allah,
Domin shi janibi na halar Allah, ba wanda zai iya cewa
ba wanda zai iya cewa ya yi ihada da arzikin da ke ga halara.
Ya yi ihada da arzikin da ke da halara.
Shi ne sa'a.
Shi ne sa'a.
Sai a buɗe fayil ɗin.
Za a buɗe fayil ɗin.
Sai a rubuce musu duk wannan abin da aka yi musu hadiya da shi.
Sai a rubuce musu duk wannan abin da an yi musu hadiya da shi.
Walillahi alhamd.
Walillahi alhamd.
Sai mu fara karanta hadiya.
Shehu ya ce sai mu fara karanta hadiya.
Fatiha ƙafa ɗaya.
Mu karanta Fatiha ƙafa ɗaya.
Ayatul Kursi ƙafa 10.
Ayatul Kursi ƙafa 10.
Qul huwallahu 11 kowace da bismillah.
Qul huwallahu ƙafa 11 kowace da bismillah.
Salatul Fatiha 12.
Salatul Fatihi 12.
Kursiya 12, wanda bai iya ba a karanta kursiya ɗaya da Salatul Fatihi ko kuma kowane salati da 12.
Salatul Qudusiyya ƙafa 12, wanda bai iya ba ya karanta Salatul Fatihi 12 ko kowane salati ya iya karanta 12.
Ya bai kursiya, wanda bai iya ba ya Salatul Fatihi, wanda bai iya ba ya kowane Salatul Fatihi, kowane salati.
Karanta zariya 12, wanda bai iya ba ya karanta Qudusiyya 12 ko Salatul Fatihi 12 ko salatin da ya iya 12.
Cika da Allahumma salatu ala da
A cika da Allahu nuru samawati ƙafa uku. Alhamdulillah.
Aka buga a sami da aka karanta waɗannan ayoyi da waɗannan surori da waɗannan salatoci, asraransu da anwaransu da sirrukansu, duk Allah ya sanya cikin diwani ne na kyawawan ayyuka. Duk ayyuka ne kyawawa, Allah shi ninninka mai, Allah shi karɓe su, Allah shi haska kabari ne, Allah shi sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Mu kuma da muka taru wurin masa addu'a, Allah shi ba mu alkhairin da a ciki. Duk wanda ya taru wannan wurin, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya zo da shi a cikin zuciyarsa na buƙata, Allah shi ya biya mishi. Abin da yake na damuwa, Allah shi yaye. Shi kuma wanda asali ga wannan alkhairan duka, Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah shi ƙara masa karamar barzahu. Halifofi ne na kusa da na nesa waɗanda suka tsayu a kan sawun da ya aje su a kai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah shi ƙarfafi bayansu, Allah shi ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Halifa Shehu Ibrahim, Allah shi ƙara masa lafiya, Allah shi ja kwanansa, Allah shi ƙarfafe shi akan wannan aiki da yake a kai, Allah shi ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Dukkanin al'ummar da suke ƙarƙashin Shehu radiyallahu anhu na gida da na nesa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ɗan uwa namu, Allah shi ƙara masa rahama, Allah shi jaddada masa rahama, Allah shi ba mu alkhairi na duniya da na lahira. Duk abin da yake na damuwa tare da mu, Allah shi yaye muna. Allah shi ƙara mu halara ɗaukaka da kabuli a dukkanin sassan duniya gabaki ɗaya. Wannan aiki da Shehu ya aza mu a kai, Allah shi taimake mu a kansa. Albarka sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربنا وعلمك حسبنا، ونعم الرب ربنا ونعم الحسب حسبنا، تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة القلوب. وقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن والإنس لسليمان وسخرت الثقلين لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بعهديته والخاتم لما سبق بوحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله وقلة قدسه ومنبع أسراره ومزنة تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله حقائق الاسم الأعظم وصلاة الفاتح وصلاة العلية وصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. Allah, muna roƙonka albarka na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan addu'o'i da aka yi daga farkon su har tsakiya har ƙarshe, Ubangiji Allah kai mana ijaba. Allah, wannan bawa naka Sayyidi Muhammadu Nazir, Allah kai mai rahama. Allahumma yassir, Allahumma wasi madkhalahu, Allahumma naqqihi min adh-dhunubi kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ij'al qabruhu rawdatan min riyadil janna. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم استر عيوبه، اللهم استر عيوبه دنيا وأخرى وبرزخا بجاه محمد صلى الله عليه وسلم. Ubangiji Allah, muna roƙonka, wannan hadiyya ce gare mu zuwa ga wannan ruhi na wannan bawa naka, wannan ne namu Sayyidi Muhammadu Nazir rahmatullahi alaihi, bijahi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ubanmu, shehin mu, Sayyidi Sheikh Aliyu, Allah shi kara mai karamar barzahu, Allah ya kara mai karamar barzahu, Allah shi kara mai karama, ga ta nan mun gani, Allah ya kara mai karamar barzahu. Albarka ne Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da jagoranci wannan tafiya a Sayyidi Khalifa, Allah shi kara riƙa mai, Allah ka iya mai, Allah ka tsare mana shi garban wa sharqan, yaminan wa shimalan, fawqa wa tahat, bijahi Muhammadur Rasulullah. Sannan ga Sayyidi Sheikh Abubakar Magami, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya ƙara faddalawa, Allah ya ƙara luɗufi jami'an da sauran waɗanda suke cikin wannan gidaje namu zuwa gidanmu, mahaifayyanmu da a cikin gida, Allah shi ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu lafiya, ƙara mana lafiya, ya sa mu gama lafiya. Albarkacin khairu khalqillahi kullihim. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan gida, Allah ka tsare mana shi, ƙara ɗauka mana zawiya da sauran zawiyoyinmu. Albarkacin khairu khalqillahi kullihim. Ubangiji Allah, da muka taru nan, Allah ka tara mu dan tsira darus salami haka nan. Allah, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa min ladun Adamu na musulmi, Allah kai musu rahama. Wanda suke cikin kuma suka sabe ka ana musu hukunci, Allah gafarta musu, domin kai mai gafara ne, mai rahama ne, Allah kai musu rahama. Albarka annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yadda muka taru nan, Allah ka tara mu gidan tsira darus salami haka nan. Allah ka arzuta mu ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka arzuta mu aljanna ka ta firdausi kusa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ba mu lafiya a jikinmu da garinmu da ƙasarmu da ƙasar musulunci ya rabbal alamina. Allah, waɗannan miyagu da suke damun mu, Allah ka mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su ya rabbal alamina. Masu niyyar shirya cikin su, Allah ka shiryar da su, wanda babu niyyar shirya kuma innaka antal qahharu aqrihum aqhirhum bijahi Muhammadur Rasulullah. Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta mu uwayenmu da malamanmu da malamanmu da sarakunanmu. Albarkacin amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ببركة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi ƙara masa ilimi, Allah ƙara mashi ƙaraman lahira, Allah ya sada shi da Maulana Sheikh Ali. Albarkan Khatimul Halarati, Allah ka ninninka mashi sakayya. Dukkan ayyukan da suka yi, Allah ka ƙara ninninka masa, Allah ka ninninka masa. Albarkan Khatimul Halarati. Dukkan wanda suka taru wannan wuri nesa da kusa, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ka sada da kowa da albarkacin Shehu. Allah ka yassare mana wannan lura namu. Dukkan damuwa na duniya Allah ka yaye mana, ka kawo mana ƙarshen bala'o'i, albarkar Khatimul Halarati. Bijahi qul huwallahu kafa uku uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu samad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Allah, abin da wayannan shehannan mu suka roƙa, Allah karɓa mana. Allah karɓa mana abin nan da shehannan mu suka roƙa mana. Allah, abin da Allah ka ƙara mashi Aliyu karama. Allah ka ƙara mishi martaba ga Muhammad Rasulullah. Abinda Shehu ke son mu gane, Allah ka gane da mu shi. Abinda Shehu ke son mu rabu da shi, Allah ka raba mu da shi. Alfarma Annabi Muhammadu. Halifa Ibrahim, Allah shi maka jagora, Allah shi maka jagora. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya Shehu babanmu Shehu Magami, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara karama, Allah ya ƙara yarda. Sauran halifofi na Shehu baki ɗaya, Allah ya taimake ku. Mu ɗayan Shehu gaba ɗaya, Allah ya taimake mu baki ɗaya a manzo Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, abin da Shehu ke so duniya ta gane, Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka tabbatar da mu a kan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikawa za a yi ko kuma? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya karɓi abin da an ka roƙa. Kuma ina son in yi amfani da wagga dama mu isar da godiyar mu ga baki ɗaya a madadin uwayenmu. Kamar yadda an ka sani, cikin azumi Allah ya ma ɗaya daga cikin matan Maulanmu Shehu Aliyu rasuwa. To a madadin waɗanda annan, Sayyida Maimunatu da kuma Sayyida Zainab da kuma sauran 'yan uwanmu, tun daga Sayyidi Nasiru da kuma Sayyidi Mujittaba da Sayyidi Murtala da kuma Sayyidi Tijjani, sannan da ni da kuma dukkanin manyan halifofin Shehu, tun daga Shehu Abubakar Magami da kuma Shehu Abubakar Jega da kuma Shehu Injiniya Kabiru Moyi da kuma Shehu Ahmad Moyi da dukkanin sauran halifofin Shehu. Muna isar da godiya ga baki ɗaya ga dukkanin jama'a waɗanda sun ka samu halarta tun lokacin jana'iza har zuwa wanga lokaci da an ka zo wajen wagga addu'a. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, kuma musamman a jama'a da sun ka taho daga nesa, daga garuruwa daban-daban, don ga su nan muna tare da su, da kuma waɗanda annan kusa da waɗanda annan cikin gari gabaki ɗaya. Muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ba mu ladar a cikin wannan ibada, kuma Allah ya ba mu hankurin jure ma wannan rashin, kuma iyalin shi Allah ya ba su hankurin jure ma wannan rashin, da yan shi kuma da ya bari Allah ya musu albarka, Allah kuma ya isar musu a dukkanin rayuwarsu gabaki ɗaya da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بواحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة رسله ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل شكولاته وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وداعينا وعاصينا بجاه فاتحة لصلاة الفاتحة وصلاة الكرسية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نقطة كرسيك ومنبع أسرارك ومظهر تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشغلاتك، صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم العظيم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواتك الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.